Salatu wassalam.
Sun ce wannan ya ɗage.
Wanne ya fi wannan? Ya kai daga farko ka buɗe, ai mun kusa ƙare ta ba. Na ji aya ta 100 za mu tashi ne a cikin alamar da ne. Na'am. Na ya wannan ba wannan ka can ba.
A wannan.
Wanne? To, a karatunmu na ƙarshe wanda muka yi, a dai alamar da na gani a nan tawa, ina ganin mun tsaya ƙarshen ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam a ƙarshen aya ta 99 kenan a cikin Suratu Hud. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 101 a cikin wannan sura, inda Ubangiji ta'ala zai yi ta'aƙibi akan ƙissoshin annabawa wanda ya jero a cikin wannan sura mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya jero ƙissoshin annabawa har guda bakwai a jere, kuma malaman tafsiri suna cewa ya jero su ne akan tartibi a tarihi, tartibin tarihin zuwansu, yadda aka kawo su a cikin wannan sura haka suka zo a tarihi. An fara da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sannan aka zo kan shi Annabi Hud din, wanda ta nan ne ma sura ta samu sunanta. Sannan sai aka zo Annabi Salihu, sai aka zo kan Annabi Ibrahim, sai aka zo kan Annabi Lut, sannan aka zo kan Annabi Shu'aibu da mutanen Madiyana. Isa ta ƙarshe ita ce ƙisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Duk da a nan gaba Allah zai sake maimaita mana wani ɓangare na ƙisar Annabi Musa ɗin. To ayoyin da za su zo a nan gaba za su yi ta'aƙibi ne, kamar maimaita kanin labarai na waɗannan ƙisoshi wanda suka gabata, na abin da suke koyarwa da jan hankalinsu. Domin kamar yadda kullum muke bayani, zuwan ƙissa a cikin Alƙur'ani ba kawai ana nufin a ji wannan ƙissar ba ne ba da daɗin ƙissar. A'a, akwai darussa wanda ake so a koya daga ainihin wannan ƙissa ɗin. Da haka insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 100 daidai a cikin Suratu Hudin alaihi salatu wassalam. Zalika min anba'il qura. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك من أنباء القرى نقص عليك، منها قائم وحصيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika min anba'il qura naqussuhu alayka, minha qa'imun wa hasid. Allah ya ce zalika ay al-mazkur, wannan kissoshi da aka baka kaji ya kai annabi ko ya kai mai sauraron Alkur'ani, min amba'il qura, yana daga cikin labarai na alƙaryoyi wanda suka gabata. Na qussuhu alayka ya Muhammad, wanda muke baka kissoshin gare ka ya kai Annabi Muhammad, don ya zamanto jarabawa ga ainihin mutanenka, su ji wannan kisoshin don su ɗauki izina daga cikin wannan. Allah ya ce min ha ƙa'imun, min ha ai alƙura, daga cikin waɗannan alƙaryoyi wanda muka baka labarinsu, waɗanda aka halakar da su saboda sun ƙi yin imani, min ha ƙa'imun, akwai wadda tana nan tsaye ita wannan alƙarya ɗin. Ai halaka ahaluhu, mutanen wannan gari sun halaka, dunahu, amma banda ainihin ita alƙaryar. Mun gane akwai gine-gine Da gidaje da kango wanda in masu wucewa sun zo wucewa za su gani. Kaga wannan garin har yanzu gashi nan a tsaye, sai dai mutanen garin ne sun halaka. Wa hasidun, akwai kuma wadda gaba ɗayan garin shi ma babu shi. Mun gane, kamar an girbe shi, ba mutanen, ba garin, ba kango, ba komai, sai filin Allah. To haka alƙaryoyin da suka gabata suka zama bayan an halakar da su. Kuma wannan don ya zama izina ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda take tsaye in sun zo wucewa za su ga gidajen da komi da komai. To nan fa da waɗansu mutane ne suke rayuwa, amma yanzu babu su, Allah ya halakar da su saboda sun saba ma Allah. To kuma in kuka yi haka, haka Allah zai muku. Wadda kuma ba komai sai fili, to shi ma dai yana zama wa'azi cewa nan fa waɗansu mutane da suke rayuwa, amma yanzu babu su, ba garin. Wannan dan ya zama wa'azi, kuma Allah yana iya muku haka. Su wannan yana daga cikin hikimar da ta sanya Ubangiji Ta'ala ya ambaci waɗannan kisoshin a baya. Kaga mutanen Annabi Nuhu gaba ɗaya aka halakar da su, ba su ba garin, duniyar ma gaba ɗaya babu ita, duk wani gini da ke cikin duniya sai da ya rushe. Mutanen Annabi Salihu su ma haka Allah Ta'ala ya halakar da su. To duk an ba mu wannan labaran ne cewa an halakar da mutanen Annabi Nuhu, an halakar da mutanen Annabi Salihu, don ya zama wa'azi ga mutanen wannan al'umma, su yi imani su bi Allah. Don in suka yi kafirci, to su ma abin da ya samu waɗancan shi ne abin da zai same su. Allah ya ce wa ma zalamnahu.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم، فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك، وما زادوهم غير تتبيب.
Allah Ta'ala ya ce wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillah min shay'in lamma jaa amru rabbik wa ma zaduhum ghayra tatbib. Allah Ta'ala ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba. Waɗannan alƙaryoyi wanda aka halakar, Allah ya ce halakar wanda muka yi musu ba zalunci ba ne ba. Wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, sai dai su ne suka zalunci kawunansu, bishirki, ta hanyar yi ma Allah shirka. Ashe kenan wanda yake shirka yana zaluntar kansa ne, ba Allah yake zalunta ba. Wanda yake zunubi, yake saban Allah, kanshi yake zalunta, saboda ai shi ne za a kama a yi ma'azabar wannan laifi da ya aikata. Da haka Allah ya ce ba mu zalunce su ba. Yana daga cikin adalcin Allah ma a halakar da su din. Wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, sai dai su ne suka zalunci kawunansu. Lokacin da azabar ta zo musu kuma, fama aganat anhum alihatuhum allati yad'una, abubuwan da suke kira suna bauta mawa ba su iya taimaka musu ba, ba su iya tunkuɗe musu wannan azabar ba, min dunillahi, wanda ba Allah ba, min shay'in, ko daidai da ƙwayar zarra ba su iya cire musu ba. Allah Ta'ala ya ce lamma ja amru rabbika, lokacin da al'amarin Ubangijinka ya zo, wa ma zaduhum, ba su ƙara musu komai ba, gaira tatbib, in bayan asara, ban da asara. At-tatbib ay at-taksir, ba abin da suka ƙara musu sai asara da tabewa. Ashe wannan yana nuna mana idan Ubangiji ya tashi halakar da al'umma, to ba wanda ya isa ya hana Allah Ta'ala, ba wanda ya isa. Abubuwan da suke bauta mawa na gumaka da sauran allolinsu wanda ba Allah ba, lokacin da azabar ta zo sai suka kasa yi musu komai, suka kasa amfana musu komai. Ashe kenan kafiran wannan zamanin su ma in azabar Allah ta zo a kansu, ba wani wanda zai iya kare su. Gumakan da suke bauta mawa ba za su iya ba su kariya ba.
Kaga in suka ji wannan suka san haka, sai su yi makan su kiyamun laili, su bar bautar wani Allah ɗin. Allah ya ce mai wa kadhalika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ya ce wa kadhalika, ay mislu dhalika al-akhdh, yadda ka ji labarin Allah ya kama waɗannan alƙaryoyi wanda aka ba mu labarinsa a baya, kuma Allah ya ce ba zalunta sai ba, su ne suka zalunci kawunansu. To kamar haka ne akhdhu rabbika, kamun Ubangijinka yake, idza akhadha alqura, idan ya damki wata alƙarya, urida ahliha, ana nufin mutanen wannan alƙarya, wa hiya zalimatun, lokacin da ta yi zalunci, biz zunubi, na zunubai, ai fala yughni anhum min akhzihim shay'un, ba wani abu wanda zai iya amfana musu daga kamun Ubangiji, ba wani abu wanda zai iya kange su daga wannan kamun na Ubangiji. Haka kamun Ubangiji yake. Inna akhzahu alimun shadid, lalle kamun Ubangiji ya kasance alimun, mai tsananin raɗaɗi ne, shadidun, mai tsanani ne. Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun ruwaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Summa qara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa kadhalika akhdhu rabbika al-aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa lalle shi Allah la yumli lizzalimi, yana yi ma azzalimi talala, ya ta tabka zalunci kamar Allah baya kallonsa. Allah ya ƙyale shi, ya ta yi, ya ta yi, har sai zaluncin nan ya taru. To duk ran da Allah ya damke shi, Allah ta manzo Allah ya ce bai iya kubcewa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Allah shirya da mu. Da aka duk wani wanda zai zo ya zalunci a duniya, ya kashe mutane, ya sace mutane, ya tara hanya, ya kona gari, duk yayi ya kare, wala Allah yana kallon su. Ya gawurta kaga kamar bai kamuwa, kamar ya fi ƙarfin kowa, wala ta lalace Allah yake masa. Ranar da duk Allah ya damƙe shi, to ranar nan baya iya kubcewa. Ina manyan 'yan ta'addan da aka yi baya da kafirai manya su Fir'auna da makamantansu, duk ba sun gama ba sun wuce, Allah kuma ya kama su ƙarshen al'amari. Duk wani ɗan ƙaramin azzalimi a bashi ya ta zaluncinsa, wala lokaci ne yana nan zuwa ranar da Allah ta'ala ya damƙe su, babu ranar baya da za a yi mutum ya kubce. Allah ya shirya da mu. Me Allah ya ce gaba?
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Allah ya ce inna fi dhalika la'aya liman khafa azabal akhirati dhalika yawmun majmu'un lahu, zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Allah ya ce inna fi dhalika al-madhkur min al-qisas, wannan labarin da aka ba mu na waɗannan kissoshin, lalle a cikinsu la'aya, akwai aya, la'ibratin, akwai abin lura, akwai abin wa'aztuwa daga cikin waɗannan labarai. Amma gawa? Liman khafa azabal akhirati, ga duk wanda ya kasance yana tsoron azabar lahira. Akwai aya. Mutanen Annabi Lut, ai mun karanta a baya mi suka yi Allah ya halakar da su? Shirka da kuma saban Allah, shine namiji ya je wa namiji. Yanzu wannan bai zama aya ga wanda ke rayuwa a wannan zamanin ba ya ji tsoron aikata wannan laifin? Ya zama aya. Mutanen Annabi Shu'aibu ba tauye mudu suke yi ba a wajen awo da sikeli?
Yanzu yadda aka yi wa mutanen Annabi Shu'aibu bai zama aya ga duk wanda ke ƙoƙarin ya tauye mudu a wannan zamanin ya ji tsoron Allah kare ya tauye ba? Ya zama aya. Shi yasa Allah ya ce lalle a cikin waɗannan kissoshi da aka bayar akwai ayoyi na wa'azi, akwai ayoyi abin lura, amma ga wanda yake jin tsoron azabar lahira. Zalika ay yawmul qiyamati, ranan nan ta alkiyama, yawmun, wani yini ne, majmu'un lahun nas, wanda Allah zai tattaro mutane gabaki ɗaya tun daga Annabi Adam har zuwa mutanen ƙarshe wanda akan za a yi tashin duniya, Allah zai tattara su a wuri guda. Wa zalika yawmun mashhudun, wannan kuma ita ce rana wadda rana ce abin halartar kowa, ay yashhaduhu jami'ul khala'iq, duk wata halitta mai rai Allah zai tattaro ta a zo da ita wannan ranar. Mun fahimta? To don haka ranar lahira ba abun wasa ba ce ba. Duk wani mai saban Allah an ba shi wancan labarin ne na waɗancan da aka halakar don ya zama wa'azi gare shi, ya tuba daga wannan sabon Allah ya gyara. Na'am, sai Allah ya ce mai.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'adudin. Wa ma nu'akhiruhu, kuma ba ma jinkirta wannan rana ta tashin duniya, illa li ajalin, face sai dai zuwa ga wani lokaci, ma'adudin, wanda wannan lokacin ma'alumun inda Allahi, sananne ne a wajen Allah. Yanzu Allah ya san ranar da duniya za ta tashi, amma sauran halittu ba wanda ya sani, domin wani ilimi ne wanda Allah ta'ala ya ɓoye shi, bai sanar da kowa shi ba. Mun fahimta? Da haka wannan rana ta alkiyama rana ce wadda Allah ta'ala ba zai jinkirta ta ba. In ta zo dole abin sai ya faru, amma Allah ta'ala zai jinkirta ta ne saboda har zuwa wata rana wadda wannan ranar sananniya ce a wajen Allah mai girma da ɗaukaka, ranar ne za a yi tashin duniya. Mun gane me zai faru wannan ranar? Yau ma ya ati.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Na.
فمنهم شقي وسعيد.
Allah ta'ala ya ce yau ma ya ati la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Ranar alkiyaman nan yini ne wanda zai zo, la takallamu, yinin da wani ba zai iya magana a cikinsa ba, nafsun illa bi iznihi, sai da izinin Allah ta'ala. Magana mutum ba zai iya ba sai Allah ya ba shi izini. Allah ya ce faminhum, a wannan ranar mutane za su kasu gida biyu. Faminhum, a cikinsu, shaqiyyun, akwai marashin arziki wanda bai dace ba, wanda shine zai tafi wutar jahannama. Wa minhum, a cikinsu kuma sa'idun, akwai wanda shi kuma ya yi sa'a ya dace, shine wanda zai tafi aljanna. Mun fahimta? Kataba kullu zalika fil azal. Wannan tun Allah ya riga ya rubuta shi, 'yan wuta, 'yan aljanna, duk tun Allah ya riga ya rubuta su. Allah ta'ala ya sa muna cikin aljanna. Allah ya ce mi fa ammal ladina shaqaw.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Fa ammal ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Allah ya ce fa ammal ladina shaqu, amma kaga wannan wanda suka yi rashin arziki, fi ilmihi ta'ala, a ilimin Allah ya san ko suwa ne. Fa fin nari, makomarsu ita ce wutar jahannama. Lahum fiha zafirun, a wannan wutar suna da wani irin sauti mai tsananin ƙarfi wanda za su dinga yekuwa suna ihu lokacin da ake musu azaba. Wa shahiqun, sannan kuma suna da wani irin sauti mai rauni wanda yake nuna kasawa, wanda yake nuna nadama. Mun fahimta?
Allah ta'ala ya tsare mu ya kuma kare mu. Wannan Abdullahi dan Abbas haka ya fassara a zafirun da shahiq, kamar yadda ya zo a tafsirin Ibn Kasir. Ya ce wani lokaci su ihu da ƙarfi, wani lokaci kuma ka ji murya ta yi ƙasa saboda sun bugu, suna nuna kasawarsu, suna nuna nadamarsu. Haka 'yan wuta za su dinga ihu a cikin wutar jahannama, wani lokaci su da ƙarfi, wani lokaci kuma su yi kaɗan. Khalidina fiha.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Allah ya ce khalidina fiha ma damatis samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Idan sun shiga wutan nan, Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Ma damatis samawati wal ard, ma damar sammai da ƙasai suna nan a wanje. Ay muddatu dawamuha, wa ma'ana dhalika biduni intiha'in, wa huwa min kalamil arab inda ma qasadu abadan bighairi intiha'in. Nan da aka ce ma damatis samawati wal ard, tunda kake ka taba ganin sama da ƙasa ta haɗe? Ba su taba haɗewa ba. To idan 'yan wuta suka shiga cikin wuta, Allah ya ce za su dawwama ma damar sama da ƙasa suna nan a wurinsu ba su haɗe ba, inda Allah zai ƙaddara musu dawwama. Mun fahimta? Wannan kalma ce ko wannan jimlar Larabawa suna amfani da ita idan suna son su nuna wani abu wanda yake dawwama baya ƙarewa, sai a ce ma damatis samawati wal ard. To Allah ya ce idan sun shiga za su dawwama a cikin wannan wutar har abada kenan. Sai Allah ce illa ma sha'a rabbuka, sai fa abin da Ubangijinka ya so. To a wannan istisna'in da aka yi, kaga illa ma sha'a rabbuka kamar yana nuna cewa akwai waɗansu wanda su ba za su dawwama ba. To sai suka ce wannan istisna'i ne urida bihi at-tabarruk, kawai tabarruki ne, wa raddul mashi'ati ila Allah, da kuma mai da al'amari ga Allah. La annahum mustamirruna fin nari ila gayatin ma'rufa, ba wai ana nufin za a yi masa azaba a wuta ba ne ba zuwa wani lokaci sananne. Bal hum fiha khaliduna abadan, yan wuta yan sun shiga za su dawwama a ciki har abada. Illa ahli tauhid, sai masu aqida, masu tauhidi. Su kan waɗannan Allah zai fitar da su daga wutar jahannama idza sha, a lokacin da ya so, ba da an adkhalahum nar, bayan da ya shigar da su wutar. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce 'yan aljanna za su shiga aljanna, 'yan wuta ma su shiga wuta. 'Yan aljanna sun shiga, 'yan wuta sun shiga. Sun mai ƙulun ta'ala, bayan wani lokaci sai Allah ta'ala ya ce a fitar daga cikin wutar jahannama man kana fi qalbihi mithqala habbatin min kardalin min al-iman. Allah ce a shiga wuta duk wanda a zuciyarsa akwai imani daidai da ƙwayar zarra. Kusan ƙwayar zarra ko? Shi ma wannan kwatance ne ake in ana son a nuna ƙanƙantar abu sai a ce daidai da ƙwayar zarra. Ita zarran ma malamai sun yi saɓani menene zarra. Waɗansu malamai suna cewa zarra shi ne duk abin da ido bai iya gani, amma idan an sa wannan tabaro na nawa, ya sunan shi na bature, tabaron wa za a ce na likita, microscope, ana iya ganinsa. To ka kankantar ta yi kankanta. To ko irin wannan ɗigon imanin aka samu a zuciyar mai imani, Allah zai ce a fito da shi daga wutar jahannama. Mun fahimta?
Allah zai ce a fito da shi daga wutar jahannama. Sai a fitar da su. Banza Allah ce za a fito da su, jikinsu ya yi baƙi ƙirin saboda wuta ta cinye su. Sai a jefa su cikin wani teku, wani ruwa ana ce mashi naharul haya ko kuma naharul hayati. Idan aka jefa su nan ciki, sai jikinsu ya sake tsiro, ya fito lahiya lau, sai a sanya cikin aljanna. To waɗannan su ne ƙusatul muslimu da ake ce musu, musulman da suka mutu suna saban Allah. Ita wutar jahannama idan an shige ta, to masu shigar ta kashi biyu suke kasuwa. Akwai 'yan khalidi na fiha abadan, ku dawwama ciki har abada ba ranar fitowa. Wannan su ne kafirai ko wanda suka mutu suna shirka. Amma duk wanda ya mutu da imani daidai da ƙwayar dugon, daidai da ƙwayar zarra, manzo Allah ce za a fidda shi, za a fidda shi. Har ma a wata ruwaya, ruwaya Abu Zar al-Ghifari, da manzan Allah ya faɗi haka, sai Abu Zarrin ya ce, ya Rasulallahi, wa in zana wa in saraka, ya manzan Allah, ko da mutanen nan suna zina suna sata, za a fito da su? Sai manzan Allah ya ce, eh, ko suna zina suna sata. Ya ce, zina fa ko sata? Ya ce i, har sai da ya faɗa sau uku. A na ukun manzan Allah ya ce mashi, wa in zana wa in saraka ala ragmi an fi Abi Zarri, ko suna zina suna satar, ko da Abu Zarrin yana so ko baya so, Allah zai fitar da su. To kaga wannan yana daga cikin falalar imani da kuma tauhidi. To amma 'yan uwa musulmai, zaman da zai yi a wutan nan shekara nawa zai yi kama a fito da shi? Allah kaɗai ya sani. Ai a lahira ma ba maganar shekara. Yau kwana ɗayan lahira daidai yake da kwana nawa na duniya? 50,000, shekara 50,000 ta duniyan nan ita ce kwana ɗaya fa a lahira. To ko kwana ɗaya aka ce ya yi, sai ya shekara 50,000 a wuta kamun a ciro shi. Ko kwana 50 kai a wuta, ayan ji jiki. Don haka 'yan uwa musulmai, mu tsare, mu ƙoƙarin tsare kawunanmu daga wutan nan ta hanyoyin da duk za mu iya bi, na ibada, na roƙon Allah, na taka tsantsan da makamantansu. Allah ya tsare mu.
Su munafikai wani ɓangare suke wannan?
Na?
Munafikai nan ɓangaren kafirai suke ko?
Munafikai? A shi munafiki ai shi baya fitowa, ai shi yana ma ƙasan kahiri. Shi munafiki shi ma ba maganar fitowa, yana ma ƙasan kafiri. Allah ya tsare mu. To kaji wannan shine sakamakon wanda suka yi rashin arziki a duniya suka tafi wuta. To wanda suka yi safa, wa ammal ladina su'idu.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض، خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، عطاء غير مجذوذ.
Allah ta'ala ya ce, wa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ata'an ghayra majzud. Allah ya ce, wa ammal ladina su'idu, amma kaga waɗannan waɗanda suka yi sa'a jannati, su kam suna cikin gidan aljanna, khalidina fiha, suna masu dawwama, ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka. Wannan fassarar su iri ɗaya ce da wanda muka wuto a baya, cewa an faɗi wannan ne tabarrukan da kuma mai da mashi'a ga Allah. Allah ya ce a ta'an, ita gidan aljanna ɗin da ni'imar da ke ciki wata irin kyauta ce daga wajen Allah, gaira majzuzin, wadda ba ta yankewa. Idan yan aljanna suka shiga ciki za su dawoma a cikin aljanna. Ni'imar nan ta aljanna ba ta yankewa. Daga cikin manyan bambancin tsakanin ni'imar duniya da ta lahira, wannan yana daga cikin rashin karewa. Ni'imar duniya tana karewa ko ba ta karewa? Karewa take. Sai ya ga mutum sai a ce tsohon gwamna ne. In gwamna ni'ima ne ta kare, har tsohon shugaban ƙasa ma dai akwai.
In shugabancin nan ni'ima ne, ta ƙare. Sai ga wani an ce da can mai kuɗi ne, duk duniya ba mai kuɗinsa, amma yanzu bai da kuɗi. Kagan kuɗi ni'ima ne, ta yi mi? Ta ƙare. To duk ita ni'imar duniya ƙarewa take. Kai idan ma ba ta ƙare ba ita ni'imar duniyar, to kai wanda ke cikin ni'imar za ka yi mi? Za a ƙare. Sarakuna nawa suka mutu? Masu mulki nawa suka mutu? Duk sun ƙare, sun bar wannan ni'imar in ni'ima ce. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce mi? Fala taku fi miryatin.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Na Allah ta'ala ya ce fala taku fi miryatin mimma ya abudu ha'ula'i, ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'ahu min qablu, wa inna lam waffuhum nasibahum ghayru manqus. Allah ta'ala ya ce fala taku ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, kar ka kasance fi miryatin, cikin shakku, mimma ya abu da ha'ula'i, game da abin da waɗannan mutane suke bauta mawa, kafirai kenan, min al'asnami, na gumaka. Lalle za mu musu azaba kamar yadda muka yi ma waɗanda suka zo kamun su azaba. Ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'uhu, ba wani abu suke bauta mawa ba face kamar yadda iyayensu suka bauta ma gumakansu, min qablu, kafin su. Wa inna lam wafuhum nasibahum, kuma lalle mu za mu cika masu rabansu na azaba, gairu manqusin, ba tare da mun tauye musu ba. Haka duk wanda ya bauta ma wani Allah yana kwaikwayon waɗansu ne a baya wanda sun bauta ma wani Allah. Haka duk wanda ya bauta ma wani Allah, to kamar yadda aka yi ma waɗancan azaba, shi ma haka za a yi masa. Allah ya ce kuma azaba cikakka za a yi musu, ba za a rage ta ba. Ita azabar lahira ta sha bamban da azabar duniya. Kuma azabar duniya in ana maka ita, in ana wa mutum azabar duniya, to ana tafiya tana ne tana raguwa, ko ba haka ba? Idan aka kamo mutum ya yi laifi, aka ce za a azabtar da shi, to duk yadda mai masa azaba yake azzalimi, ana kwana ana tashi sai ya dinga ragewa, ko ba haka ba? Amma ita azabar lahira kullum karuwa ita kuma take. Ta yau sai ta fita jiya, ta gobe sai ta fita yau, ta jibi sai ta fita gobe. Haka kullum take karuwa, babu wata rana guda ɗaya da azaba za ta yi ƙasa. Azabar lahira kenan. To wannan azabar ita ce manzan Allah fa yake cewa mu kare kanmu daga ita, ko da ta hanyar mai sadaka da tsagin dabino ne. Ma'ana duk abin da za ka yi kaga cewa ka kare kanka daga wannan azabar ka yi, shine abin da manzan Allah yake cewa. Wannan azabar ita ce Allah ya ce mu kare kanmu, mu yi ƙoƙari mu kare iyalanmu daga wannan azabar. Azaba ce matsananciya. To Allah ya tsare mu kuma ya kare kowa, duk wani mai imani Allah ya tsare shi daga wannan azaba. Mun gane? To sai Allah ya ce wa alaikum salam. Na'am. Shine muka ce kamar tabarruki ne kawai. Tabarruki ne, neman albarka ne aka ce illa ma sha Allah, ba ana nufin zuwa wani lokaci ba za a fitar da su. Tabarruki ne da kuma mai da al'amari ga Allah. Aka kamar yanzu a kana ya cewa gobe za ta zo insha Allah.
Ko baka ce insha Allah ba, gobe za ta zo. Amma me yasa ka ce insha Allah? Neman albarkan magana ne. So nan shi ma shine akai neman albarka ne na magana. Allah ya ce, aka ce illa ma sha'a rabbuka. Mun fahimta? Da kuma mai da al'amari ga Allah cewa komi sai Allah ya so. Amma ba dan ana nufin cewa akwai wani lokaci wanda za a ce 'yan aljanna su fito daga ciki ba. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Na'am. To, kamar yadda muka sani, mutane lokacin da manzan Allah ya zo da Alƙur'ani sun yi saɓani game da shi Alƙur'ani. Waɗansu suka ce ƙarya ne, suka ce Alƙur'ani ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Waɗansu suka ce shi ya ƙirƙiro shi. Waɗansu suka ce waƙa ne. Waɗansu suka ce bokanci ne. To sai Allah yake lallashin manzan Allah cewa kar ka samu damuwa don wane sun ce kai mawaƙi ne, don suwane sun ce ƙarya kake, suwane sun ce kaza, duk wannan kar ya dame ka, ka yi haƙuri. Annabawan da suka zo kafin kai su ma haka aka yi masu lokacinsu. Ashe tun da amma wani a baya kenan, kai dan an maka yanzu bai kamata ka samu damuwa ba. Kun fahimci lallashin? Shine aya ta gaba. Allah ya ce wala qad atayna Musa alkitaba. Lalle haƙiƙa mun ba Musa littafi. Wani littafi aka ba Annabi Musa? Shine at-Taura. Sunan littafin Annabi Musa kenan, at-Taura. Mun fahimta? Ita at-Taura ba kamar Alƙur'ani ne aka sabkar da ita. Kun ga Alƙur'ani ɗaya aka dinga sabkarwa haka a hankali a hankali. Ba haka aka yi ma at-Taura ba. Ita at-Taura daga farkonta zuwa ƙarshe complete, manzan Allah Annabi Musa ya je wani wuri, Allah ya bashi ita a rubuce cikin alluna. Ya kwaso ta ya taho da ita gida, ita ce attaura ɗin. Mun fahimta? Attaura tuni ta ɓace, ba wani asari yanzu da za a gani na attaura. Amma a zamanin manzan Allah akwai sauran 'yan fefofi na wanda aka rubuta na attaura. Mun fahimta? Masu da'awar bin Yahudanci har yau suna kallon cewa akwai attaura, ita ce a Old Testament. Old Testament da ake cewa, suna cewa ita ce attaura. To Allah ya ce mun ba Musa wannan littafi na attaura. To da muka bashi, me ya faru? Faktulifa fihi, sai su ma Yahudawan suka yi saɓani akan attaura din, bit tasdiqi wat takzibi. Waɗansu suka gaskata, waɗansu suka ƙaryata. Kal qur'ani, kamar yadda aka yi maka kai manzan Allah da ka zo da Alƙur'ani. Da haka nan lallashi ne ake wa manzan Allah kar ya bakin ciki, kar ya samu damuwa. Mun fahimta? Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum. Allah ya ce walaula kalimatun, ba don wata kalma ba, sabaqat min rabbika, wadda wannan kalmar tuni Allah ya riga ya aje ta, ya tsaida ta. Me wannan kalmar? Bi ta'khiril hisabi wal jaza'i lil khala'iq ila yawmil qiyamati. Shine Allah ya riga ya yi alkawarin cewa sakamako sai an je lahira za a samu sakamako. Yanzu ai ba za ka ce ka yi sallah ba a baka lada a nan duniya, sai an je ina? Sai an je lahira. To ba dan da Allah ya yi wannan alkawari ba, shine walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fid dunya fi maktalafu fihi. Da Allah ya raba gardama tun a nan duniya, da Allah ya raba gardama tun a nan duniya, a ce kai wane suke da gaskiya, wane ƙarya suke yi. Amma to Allah sai ya bar wannan sai an je lahira, sai kowa wanda ya gaskata sai ya ga sakamakon gaskata wanda ya, wanda ya ƙaryata shi ba sai ya ga sakamakon shi. Wa innahum lafi shakkin minhu murib. Lallai su ɗin nan masu ƙaryata Alƙur'ani ko masu ƙaryata Annabi Musa, lafi shakkin minhu, suna cikin wani irin shakku Minhu muribin, game da shi ainihin Alƙur'ani din. Suna cikin wani irin shakku wanda su suka jefa kansu a cikin wannan shakkun game da Alƙur'ani ko game da Attaura ta Annabi Musa. To kaga haka al'amarin yake, haka aka yi wa Annabi Musa, to kuma manzan Allah ma haka aka yi masa. Kuma Alƙur'anin nan gashi nan har yanzu waɗansu ba su yarda da shi ba. Kallo suke duk abin da aka rubuta cikinsa ba gaskiya ba ne ba. Gani suke duk abin da ke ci ƙarya ne. Waɗansu suna ƙoƙarin masu bayyano da waɗansu bayanai na nuna Alƙur'ani ba gaskiya ba ne ba. Kamar wa? Akwai wani mutum da aka yi kwana-kwanan nan a baya rasu, ana ce mai Salman Rushdie, musulmi ne, daga baya ya ridda. Akwai littafi da ya rubuta da Turanci ya sa mai suna The Satanic Verses. Ya yi da'awar cewa a Alƙur'anin nan akwai waɗansu ayoyi wanda ba na Allah ba ne ba, na shaidan ne. To ya ka suka shigo Alƙur'ani? Ya ce lokacin da Allah ke turo mala'ika Jibril wajen manzan Allah, to an samu waɗansu kwanuka wanda shaidan ya ɗauki siffa irin ta mala'ika Jibril sai ya zo wa manzan Allah. Manzan Allah ya kasa gane ba mala'ika Jibril ba ne ba, sai ya ba shi waɗannan ayoyin, sai aka rubuta su a Alƙur'ani. Wannan hauka ne. In shi manzan Allah ya kasa gane shi, to ina mai aikowa kuma? A ya san bai aiko shi ba ko? To kaga wannan da'awa ce ta alalata Alƙur'ani, a nuna cewa abin da ke cikinsa ba daidai ba ne ba ko ƙarya ne. To har yanzu akwai wannan, kuma har yanzu akwai wanda sun yi imani sun gaskata Alƙur'anin nan. To dai an je lahira kowa za a gane waye yake kan daidai, wane ne wanda yake ba kan daidai ba. Da ba don waccan alkawari da Allah ya ba cewa sai an je lahira, da tun a nan duniya Allah ya bayyana. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mi?
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Allah ta'ala ya ce wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Allah ta'ala ya ce wa inna kullan, kuma lalle dukkaninsu, ai kulli khala'iq, dukkanin halittu. Mun fahimta, da wanda suka kareta din da wanda ma ba su kareta ba. Lamma za'ida ce, wannan ƙara ta aka yi don ayar ta don magana ta daɗi. Dukkaninsu Allah ta'ala ya ce ubangijinsu ko Ubangijinka zai cika sa musu ayyukansu, ai jaza'uha, zai ba sakamakon aikinsu. Da wanda suka kareta din da wanda suka gaskata, kowa Allah zai ba sakamakon aikin shi. Innahu bima ya'maluna khabirun, lalle shi Allah game da abin da suke aikatawa khabirun, masani ne, ai alimun, masani ne, bibawaɗinihi, da abin da suka ɓoye, kazawa hirahu, kamar yadda ya san abin da suka bayyana. To Allah ta'ala zai ba su labarin abin da suka aikata gobe kiyama. Na fastaqim.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah ta'ala ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagau innahu bima ta'maluna basirun. Allah ya ce fastaqim alal amali bi amri rabbika wad du'a ilayhi. Fastaqim, ka daidaita, ka zama mai istiqama akan ayyukan da Allah ta'ala ya umarce ka kai. Waddu'a ilaihi, ka zama mai addu'a ga Allah, kama umirta, kamar yadda Allah ya hore ka ya umarce ka. Wa man taba ma'aka, za ka yi haka ne don waɗanda suka tuba daga kafirci tare da kai, kai manzan Allah, su ma su daidaita akan umarnin da Allah ya ba su, su daidaita akan yin addu'a ga Allah shi kaɗai. Wala ta ɗagau, kasi girman kai, ay tajawazu hududallahi, su dinga ƙetare iyakokin Ubangiji.
Wannan gabar tana daga cikin ayoyin da suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi furfura a kansa, saboda ayat ta firgita shi, umarnin ya masa nauyi. Allah ya ce fastaqim kama umirta, ka tsaya cak kamar yadda Allah ya umarce ka. Waye zai iya tsayawa kan umarnin Allah ba tare da ya dan motsa gaba ko yayo baya? Umarnin yana da nauyi. Mun fahimta? Akwai karkacewa, akwai darjewa, ko ka wuce gona da iri ko kuma ka ɗan ja baya ka yi sakwa-sakwasa. To wannan umarni yawa manzan Allah nauyi har ya sa furfura ta fita a kansa. Allah ya ce wala ta ɗagawo, kada ka wuce iyaka. Innahu bima ta'maluna basirun, lalle shi Ubangiji game da duk abin da kuke aikatawa mai gani ne. Fayujazikum bihi, dan haka zai muku sakayya akan abin da kuka aikata. Domin shi Allah subhanahu wata'ala ya sa matakai akan ɗan adam na kula da ayyukansa. Wannan yana daga ciki. Directly Allah yana kallon ka. Yanzu kana masallaci, Allah yana kallon ka. In ka fita zaka ta gida, Allah yana kallon ka. Lokacin da mai laifi ya tafi zai laifi, Allah yana kallonsa. Lokacin da mai biyayya ya tafi zai biyayya, Allah yana kallon ko me kake, Allah yana kallon ka. To kaga wannan mataki ne na muraqabarka. A hakan kuma Allah ya sanya mala'iku masu rubutu a kanka guda biyu. Ɗaya duk aikinka na alkhairi yake rubutawa, ɗaya kuma in kayi sharri shi yake rubutawa. Shi ma rekod ne, muraƙaba ce Ubangiji yake maka, za a kawo wannan gobe kiyama. Bayan wannan, Allah ya sa wata kyamara tana nan cikin wuyan kowa, tana ɗaukar duk abin da kake yi. Shi ma hanya ce ta mi ta muraƙabarka. Sannan ƙarshen ƙarshe, gabanka su kansu suna ɗaukar abin da kake aikatawa suna ajiyewa. In an je kiyama su ma za a iya sanya su yi magana kuma su ba da shaida a kanka. To yanzu Ubangijin da ya sa ba waɗannan matakai a kanka na muraƙabarka, mai tsoron Allah ya kamata ya saba ma Allah? Bai kamata ba. Ko mahaifinka ya tsaya da bulala ya ce karkai kaza, sai kuma ya tsaya yana kallon ka, za ka yi wannan abun? Za ka yi ba. To ina ga Allah? Yau a kawo masu laifi a ba su wani wuri, misali a ce su nome shi, sai a sanya 'yan sanda su riƙe su tsare su da bindigogi. Akwai wanda zai ƙetare? Ba zai ƙetare ba. To sai Ubangiji ya ce karkai kaza, kuma ga matakai ya sanya na tsaro, amma saboda ƙarfin hali na ɗan adam, ya san fa Allah yana kallon shi, ya san in yayi za a rubuta, ya san hannunsa zai ba da shaida a kansa gobe kiyama, wa ma zalika kuma zai aikata wannan abu. Kaga wannan shine jarra'a irin ta ɗan adam, ƙarfin hali irin na ɗan adam. To don haka mu ƙara jin tsoron Allah, mu tsaya kyam akan umarnin da Allah ta'ala ya ba mu. Wannan shi ake ce ma istiqama, shi ake ce ma istiqama. Me Allah ya ce gaba?
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء، وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru wa ma lakum min dunillahi min awliya'a summa la tunsaru. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kar ka kai, kar ka yadda kar ka kuskura ka karkata, ai tamilu, ka karkata, ila alladhina zalamu, zuwa ga waɗanda suke azzalimai. Ya ake karkata zuwa ga azzalimai? Ta hanyar son su, au mudahana Auridan bi a'malihim, kai ko da ka yadda da abin da suke yi ne a zuciyarka, ka karkata zuwa ga azzalimai. Mun fahimta? Allah ya ce kar ka yadda ka karkata zuwa ga azzalimai. Su wane ne azzalimai? Su ne masu saban Allah. Duk wani wanda yake saba ma Allah, kar ka yadda a zuciyarka ka ji kana son shi. Yin wannan karkata ne zuwa gare shi. Karka yadda ka ji ka yarda da abin da yake yi, zuwa ne ga karkata zuwa gare shi, balle ka taimaka masa a wannan aikin. Mun fahimci wannan? Wannan sai mun yi taka tsantsan da shi. Dan sau da yawa mukan karkata zuwa ga wani sashe na azzalumai ma ba tare da mun sani ba. Kamar suwa? Kamar matasa masu son 'yan ƙwallo ɗin nan. Za a ga ɗan ƙwallo ya iya ƙwallo, amma ba musulmi ba ne ba, arne ne, bal bai ma son musulunci, bai son musulmi, amma sai ka je yana son shi. Karkata ne zuwa ga azzalimi. Kamar makaɗa da mawaƙa suna zalunci, suna saban Allah, waƙa babu kyau a musulunci. Kaji kana son wani mawaƙi yana burge ka, ya iya waƙa, karkata ne zuwa ga zalunci. Ko waɗansu masu yin fim, masu dirama, masu fim ɗin Hausa ko Nigerian fim ko Indian fim ko wani ɗan wrestling, mutum ya ji ya karkata yana ɗan sansa a zuciyarsa, babu kyau. Allah ya hana. In za ka kalli ƙwallo, ka kalli ƙwallo, amma kar ka ji kana son kowa cikin 'yan ƙwallon wanda ba musulmi ba. Allah ya ce kar ka karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. To in ka karkata zuwa gare su ha, Allah ya ce fatamassa kumun naru, sai wuta ta shafe ku, ta same ku da kai da su ɗin. Ba ka karkata zuwa gare su ba, to sai Allah ya haɗa ku gobe kiyama wuri guda. To ka ga a taso za a te wurin hisabi, ka ganka cikin 'yan ƙwallo, an samu matsala. Wa malakum min dunillahi min awliya'a, sannan kuma a wannan lokacin ba ku da wani mai taimako wanda ba Allah ba wanda zai taimake ku. Sun malatun sarun, sannan kuma ba wani wanda zai iya taimaka muku ya hana wannan azabar ta cin muku. Da haka duk wanda yake ba musulmi ba, wanda yake azzalimi, ko da musulmin ne, karka ji yana burge ka, kar ka ji kana son shi, kar ka ji ka yadda da abin da yake. Wannan zai iya zama karkata zuwa ga wanda yake azzalimi. Ka ji ba ka son shi saboda abin da yake na ɓanna, ka ji ka tsane shi saboda kafircinsa, ka ji ba ka ƙaunar shi saboda shi ba musulmi ba ne ba, ko saboda fasikancin da yake. To wannan shi ne ba karkata ba zuwa ga wanda yake azzalimi. Na'am, wa aqimis salata.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa aqimis salata ɗarafayin nahar wa zulfan minal layli innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Allah ya ce wa aqimis salata, ka tsayar da sallah, ɗarafayin nahar, a gefen yini guda biyu, algadati wal ashi, ay as-subhi wa zuhri wal asr. Gefen yini guda biyu shine da asubahi da kuma al'ashi. A nan za ka samu salloli guda uku: sallar asuba, sallar azahar da sallar la'asar. Ma'ana Allah ya ce ka tsayar da sallah a waɗannan lokuta. A lokacin sallar asuba kai sallar asuba raka'a biyu, a lokacin sallar azahar kai sallar azahar raka'a huɗu, in lokacin la'asar ya zo kai sallar la'asar raka'a huɗu. Wa zulfan minan laili, sannan kuma a wani yanki na dare shi ma kai sallah.
Nan kuma za ka samu sallar magrib da sallar isha'i. Kaga salloli biyar sun fito kenan. To a nan Allah ta'ala cewa ya ka tsayar da sallah, ba cewa ya kai sallah ba. Da wannan malamai suka ce yin tsaye da sallah ake, ba yin ta ba. Kuma suka ce akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsaye da sallah. Akwai bambanci. Tsaye da sallah yana farowa tun daga lokacin da mutum zai yi tsarki. Wani tun wurin tsarki yake yado sallar shi. Ka zo alwalla, wani tun wurin alwalla yake barin sallar shi, saboda me? Bai san yadda ake alwalla ba. Alwalla, da yawan mutane ba su yi alwalla ba, ko ba haka ba? Wani yana alwalla sai ya kasa gane ma me yake. Akwai wurare masu ɗan rudani cikin alwalla, shaƙa ruwa da facewa, ko wani sai ga haka ba yake. To kaga me ya kawo haka cikin alwalla? Ya ɗebo ruwa sai ya dinga yin haka. Wanke kafa, wani bai san ba ko sau nawa ake wanke kafa ba. Sau uku ake wanke kafa. Wani ya kama wanke kafa sai ya wanke sau 10. Mun fahimta? Akwai wurare inda za a ga alwala tana ba mutane wahala, duk da tana da sauƙi. To kaga wancan nan wurin zai yaddo alwallar shi. To zannan ka zo ka sallah din. Wani tun daga wajen sallah, yadda ake tsayuwa a sallah, yake barin sallar shi, musamman iyayenmu mata. Yanzu ka ɗauki mata kashi 80 cikin 100, in za su sallah, in za su yi tsayuwa, ba su iya tsayuwar sallah ba, saboda gama ƙawahuwa suke yi, kuma ba haka ake sallah ba. Game ƙawahuwa suke, alhalin ana buɗe ƙawahuwa ne daidai faɗin mutum. To da haka duk tsayar da sallah yana daga cikin wannan. Shi yasa ya malum ma suka yi ta ƙoƙarin, manzan Allah shi ya fara ya tara mutane ya ta koya musu yadda ake sallah. Wani lokaci mambari yake hawa dan ya hau, dan kowa ya iya hango shi, sai yana koya musu yadda ake sallah. Sahabbai koya musu sallah akai. To mu yanzu ma yawanci ba koya mana ake ba, gani muke ana yi muna yi. Amma sahabbai, manzan Allah zai ce masu, kaga yadda ake daga hannu, kaga yadda ake kaza, kaga yadda ake kaza. Haka manzan Allah ya musu. To wannan shine tsayar da sallah din. Bayan manzan Allah ya kare, sahabbai suka yi ta wannan aikin. Sahabbai suka kare, haka malamai suka ci gaba da wannan aikin har kawa yau ɗin nan da muke ciki. Malum sun yi rubuce-rubuce akan sallah. So tsayar da sallah ake. To idan an tsayar da sallah, me zai faru? Sai Allah ya ce innal hasanati, lallai kyawawan ayyuka, alwajibati, na wajibai, kasalawatil khams, kamar waɗannan salloli na farilla, wal manduba, da kuma na nafila na mustahabbi, yudhibna sayyi'ati, suna tafiyar da zunubai, ai az-zunubis saga'ir, amma zunuban ƙanana. Idan ka yi sallar isha'in kai yanzu, to in ka yi wani zunubi daga magariba zuwa isha'i ƙarami, sai Allah ya yafe maka da ka yi sallar. In ka yi sallar asuba, duk wani zunubi ƙarami wanda ka yi daga sallar isha'i zuwa asuba, sai a yafe maka. Haka tsakanin azhar da la'asar, haka tsakanin la'asar da